Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta sanar da dakatar da shirin tallafin karatun ɗalibai a ƙasashen waje. Yayin da ake bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, mun duba rawar da sojojin Afirka suka taka a yaƙin. Fada Robert Prevost ya zama fafuroma na farko daga Amurka, za ku ji takaitaccen tarihinsa cikin wannan shirin. To ga labaran bi da bi, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da dakatar da tsarin tallafin baiwa ɗalibai, wato tallafi domin samun damar zuwa ƙetare ƙarin ilimi. Ministan ilimi na ƙasar Tunji Alausa shine dai sanar da wannan mataki da ke nufin cewa za a kawo ƙarshen wannan tsari da aka share tsawon shekaru ana aiwatarwa. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan ilimin na Najeriya Tunji Alausa ya bayyana cewa gwamnatin ta ɗauki matakin ne sakamakon wasu muhimman sauye-sauye da aka samar a tsare-tsaren ɓangaren ilimi da zumar bunƙasa ɓangaren manyan makarantun ƙasar. Sai dai Dr. Nazifu da Salisu Mai Gatari, malami a jami'ar tarayya ta Dutse da ke jihar Jigawan Najeriya, ya ce akwai illa a tattare da wannan matakin.
Abin da hakan yake nunawa cewa an baruwa wato wannan damar da take hannun 'ya'yan talaka ɗan kaɗan, 'yan tsirarin da suke samun dama su tsallaka, to yanzu an daƙile wannan dama, sun bar wa 'ya'yansu da 'ya'yan 'yan uwansu da 'ya'yan uwan matansu. Kuma wannan babban abin takaici ne, domin an yi la'akari da abin da Najeriya take a shekaran jiya da jiya, dukkan waɗanda suke da dama yanzu a hannunsu su sun mori tallafi iri-iri na gwamnatin Najeriya, yanzu kuma sun samu dama kuma sun daƙile na ƙasa.
Koya ɓangaren ɗalibai ke kallon wannan lamarin? Ga abin da Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ɗaliban jami'ar Ado Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, ke cewa.
Rashin ingantuwar jami'o'in da suke a cikin Najeriya shine abin da yasa ake rububin tafiya ƙasashen waje domin yin karatu. Wannan mataki mataki ne mai kyau idan an yi shi kyakkyawan niyya, amma ko idan da masika ta siyasa ko kuma domin a yi wakaci wa tashi kai aka ware ga abubuwan da ya faru a baya bayan akan kuɗin Nelfund, kuɗin bashi da ake ba ɗalibai. Abubuwa ne marasa daɗi suke faruwa na rashawa, cin hanci a fannin ilimi, sannan kuma da rashin mai da hankali fawa shi kan fannin ilimin fifiko.
Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
Gwamnatin Najeriya ta ce kimanin 'yan ƙasar 200,000 ne ke mutuwa duk shekara, a kasari ƙananan yara, saboda cututtuka masu nasaba da abinci. Ministan kimiyya na ƙasar Uche Geoffrey Nnaji ya bayyana haka jiya Alhamis yayin bikin ƙaddamar da wani littafi dangane da muhimmancin tsafta da kuma kare abinci da ake sayarwa jama'a. To a jamhuriyar Nijar a jiya ne ya kamata jirgin farko na maniyatar ƙasar kimanin 300 ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki, sai dai aka wayi gari da ɗage wannan tashi saboda rashin jirgi. Sannan ba a sanar da wata, wato babu wata sanarwa da aka yi ga a hukumance dangane da wannan jinkiri da aka samu, alhali kuwa tuni ɗimbin maniyata daga sassan ƙasar suka taru a birnin Yamai, babban birnin ƙasar, jiya ɗin Alhamis da ƙarfe abin nan. Alhaji Laminu Hadi na kamfanin Darul Fikir na cikin waɗanda maniyata nasu ke cikin jirgi na farko, ya bayyana mana yadda lamarin ya riske su.
Wallahi babu zancen premier ɗin nan da yau. Wanga abu babu daɗi saboda Allah, an sa alhazai sun taso daga kowace kusurwa ta ƙasa sun taho, an ce musu da sun zo minuit za a ba da convocation su ta aeroport yau su tashi, kuma Allah bai kaddara ba. Yanzu an ce mu jira, hukumomi suna nan suna bakin ƙoƙarin su yadda za a shawo kan al'amarin, yadda za a yi a ba mu rana. To yanzu haka ma malama suna nan suna waye musu da kai bisa kai ga cewa ga tahiya ce dama wadda tana tattare da jarabawa kala-kala. Dole sai an yi haƙuri, tun daga nan ya mai ma ibada take fara. Eh. Wallahi ni dai daga gare ni ban ji wani labarin me yasa ba, an ce dai kawai babu wannan vol. Ni dai ban ji da ban ji an ga dalilin ba. Eh, official laman dai ba a ga dalili ba. Wannan magana ta wajen jirgi tana wajen hukumomi.
Alhaji Laminu Hadi a jamhuriyar Nijar. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da rushe jam'iyyun siyasa a Mali, tana mai kwatanta hakan da cin zarafin ɗan adam da kuma hana shi 'yancin da dokokin duniya suka bashi. A ranar Larabar da ta gabata gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da rushe jam'iyyun siyasa tare da haramta duk wani taro ko kuma sha'ani na siyasa a wannan ƙasa. Hakan na zuwa yayin da gwamnatin jam'iyyun adawa na ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zanga yau Juma'a don nuna adawa da gwamnatin soji tare da kira da a gareta da ta miƙa mulki ga farar hula.
Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Chadi ya buƙaci da a yankewa Idris Yusuf Boy, tsohon minista kuma shugaban ma'aikata fadar shugaban ƙasa Muhammad Idris Deby, hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari kan zargin aikata laifin cin hanci da rashawa da kuma cin zarafi a ofishinsa a wani shari'a da ta shafi biliyoyin sefa. Shi ma hamshakin ɗan kasuwa Abud Hashim Budar, wanda tun farko shi ya kai ƙarar Idris Yusuf Boy saboda zamba, shi ma na fuskantar ɗaurin shekaru 10 a gidan yari. Ana zargin tsohon ministan da karɓar na goro wajen baiwa ɗan kasuwa mai wato kwangilan a shekarar 2021. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen Turai sun yi bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, wato ranar 8 ga watan Mayun shekarar 1945, shekaru 80 da suka gabata kenan, lokaci da sojoji Nazi na Jamus suka miƙa wuya ga dakarun ƙawance, ciki har da sojojin Afirka da suka taka muhimmiyar rawa wajen kawo ƙarshen yaƙin mafi muni a tarihi da ya sanadin mutuwar sama da mutane miliyan 60. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Wannan rikici shine mafi muni a tarihi inda aka kashe akalla mutane miliyan 60, kuma wannan yaƙi ya zo ƙarshe ne bisa irin gudunmawar da Afirka ta bayar. Dubun dubatar dakaru ne suka ɗaura ɗamarar ƙasashen Faransa da Birtaniya kafin su shiga fagen daga. Kuma kamar yadda bayanai suka tabbatar, namijin ƙoƙarin da baƙaƙen fata suka yi a wancan lokacin shine sharewa Afirka fage na kawar da mulkin mallaka. Ana maganin cewa zanga-zangar neman 'yancin kai da aka yi yunkurin kawar da ita a ranar 8 ga watan Mayun 1945 a Algeria ita ce ta ƙara fargar da 'yan Afirka. Kusan kashi 10 na sojojin Faransa da aka tattara 1940 sun ƙunshi sojojin arewacin Afirka da suka hada da Madagascar. A jimlace dai mazan fama 500,000 daga nahiyar ne suka taimaka wa 'yan mulkin mallaka. Daga cikinsu akwai 179,000 'yan Senegal, inda 320,000 suka fito daga arewacin Afirka. A lokacin wannan yaƙi, 'yan Afirka 21,500 aka kashe tsakanin 1939 zuwa da 45, baya ga baƙaƙen fatar da suka ɗaura ɗamarar Faransa 'yan arewacin Afirka su 16,600 da suka kwanta dama.
Ƙasar China ta buƙaci Sinawa da ke zaune a Sudan da su fice cikin gaggawa bayan shafe kwanaki 5 ana kai hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa a birnin Port Sudan, headquarter gwamnatin mulkin soji da ta koma tun bayan fara yaƙin. Ofishin jakadancin China a Sudan ya sanar da haka ta shafukan sada zumunta, yana mai cewa sanarwar ta shafi 'yan ƙasar ne ba tare da cibiyoyi ba. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta fitar da rahoto da ke cewa makamai da dakarun RSF ke amfani da su a Sudan ƙirar China ne. To kamar yadda wasunku suka ji a kanan labaran, Robert Francis Prevost ya zama Paproma na farko ɗan asalin ƙasar Amurka a wannan Alhamis, inda yanzu za a riƙa kiransa da Paproma Leo na 14, bayan da manya-manyan fadojojin jami'ar Katolika da ake kira Cardinals suka zaɓe shi don ya jagoranci mabiya sama da biliyan 1 da miliyan 400. Kowane ne Paproma Leo na 14? Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
An haifi sabon Paparoma ne a ranar 14 ga watan Satumba shekarar 1955 a birnin Chicago da jihar Illinois ta Amurka ga iyalin Louis Marius Prevost mai asali da Faransa da Italiya, a yayin da mahaifiyarsa Mildred Martinez 'yar asalin Spain ce. Ya shafe lahirin yarantarsa tare da iyayensa, inda ya fara karatu a ƙaramar makarantar koyon addini ta mabiya akidar Augustine ta Katolika. Bayan nan ya garzaya jami'ar Pennsylvania a shekarar 1977, inda ya samu digiri a lissafi da falsafa. A birnin Rome na Italiya aka naɗa shi a matsayin limamin Katolika a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 1982 bayan ya ƙaro ilimin addini. Papa Roma Leo na 14 shine shugaban Kiristoci mabiya mazhabar Katolika na biyu da ya fito daga nahiyar Amurka bayan Papa Roma Francis, wanda ɗan ƙasar Argentina ta kudancin Amurka ne. Sai dai wannan sabon Papa Roman ɗan ƙasar Amurka ne a arewacin nahiyar. Sabon Papa Roman, watan Cardinal Robert Francis Prevost mai inkiya da Leo na 14, shine shugaban mabiya ɗarikar Katolika na 267.
Ƙasar India ta zargi Pakistan da kai hare-hare cikin dare ta hanyar amfani da jirage marasa matuka da sauran makamai a yankinta na kan iyakarsu da ke takaddama a kai, abinda Pakistan ta musanta, yayin da aron gama tsakanin makwabtan kudancin Asiya biyun ke barazanar zama yaƙi. Kamar yadda aka saba a kowane mako, a wannan Juma'a ma jaridar Hausa ta Aminiya ta sake fitowa ɗauke da labarai da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Domin jin wasu daga cikin abubuwa da jaridar ta kunsa kuma, Nura Ado Suleiman ya tattauna da editan wannan jarida, Sagir Sale Kano.
Babban labarinmu ya mai da hankali ne akan masana'antar shinkafa ta cikin gida a Najeriya. Shigo da shinkafar ƙasar waje ta rusa kamfanonin mu, 'yan kasuwa. 'Yan kasuwar cikin gida a Najeriya suna kuka cewa shigo da shinkafa da ake daga ƙasar waje, wanda gwamnati ta ba da, wato ta yi sassauci kan karɓar haraji a kai, hakan ya sa sun karye wasu su, duk sun rufe kamfanoninsu. Amma kuma wani abu mai ɗaukar hankali a labarin shine akwai 'yan kasuwa kuma da ke bayyana cewa su masu kamfanonin shinkafar su suka jawo wa kansu wannan hali da suka tsinci kansu a ciki. Ya wato kamar 'yan kasuwar sun taskance ne da nufin cewa idan yayi tsada za su cika zaman riba, sun saye shan sherar sun ɓoye, wadda suka casa sun ɓoye, duk da cewa gwamnati ta ba su tallafi, ta ba su rance na biliyoyin naira a shekarun baya domin shinkafar ta wadata, kuma sai zamana cewa su sun so kansu. To kuma sai wani labari kusan ma iya cewa shi ma ta abin da ya shafa kasuwanci ne, inda wani masani ya bayani cewa sana'ar POS, wato ta hada hadar cirar kuɗi ta inji kenan, ta kusa zama tarihi. Sai kuma dambaruwar sayan motocin sarkin Kano. Muna da labari da ke cewa motocin sarkin Kano za su ci naira miliyan 670. To a ɓangaren labarai kenan.
To idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, kila har da makwabta fa.
Ƙasashen ƙetare mun mai da hankali ne akan wato ƙungiyar nan ta ƙasashen Sahel guda uku da suka ɓalle daga ƙungiyar ECOWAS. Rahoton da muka yi dai wannan kan yadda ɓallewar wannan ƙasashe zai illata ko kuma irin illata yawa ƙungiyar ECOWAS. To sai wasanni. Ƙungiyar Barcelona dai a iya cewa da wasan da ta buga wannan mako ta tabbata kusan shekara 10 kofin gasar zakarun Turai ya gagare ta.
Dama Messi ne aka ce wai, wai sun ce Messi ne dama.
To ya tafi har yanzu zai iya. To mun mai da hankali akan wai me yasa ya zame mata nan gani nan bari tsawon shekara 10. To mun duba akan waɗanne dalilai ne.
Wai ɗumaman mayya ba. Arsenal ma na ga an yi waje da su.
To shi ne. To sai barin na kuma wato labarin al'ajabi.
Haka.
To muna da labarin wata tsohuwa da ke da shekaru 80 da ta faɗo daga ɗakinta, bene ne, ta faɗo daga bene hawa na shidda, kuma faɗowa da ta yi ta faɗo akan wata mota da aka yi fakin ɗinta, amma kuma abin al'ajabi kuma wannan tsohuwar sai kuma ta miƙe.
Ta miƙe daidai.
Ta miƙe bayan wannan faɗuwa ta.
Ikon Allah na kwanciya
To shi ne, to kaga ta yi wannan ɗin faɗowar ta yi daga ba ma daga wani abu, daga kan bene, kuma ba ma kan wani abu, kan mota. Motar ta lotsa.
Mai rabon ganin baɗi, amma lalle wannan tsohuwa tana da ƙiba. Ƙila ko.